Duk lokacin da watan mai ciki ya kama wata 7, duk abin da zai sanya cikinta laushi da yauƙi da santsi, to shi ya kamata ta dinga amfani da shi. Maza maza ki ringa amfani da kankana, maza maza ki ringa ɗan yin dabarar miyar kabewa, maza maza ki dinga amfani na miyan kayan yauƙi, ciki har da kuɓewa, ita take ɗauke da oxytocin hormone, ruwan. Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da.
Anjima zan dawo in yi.
Yawwa. An fahimta ko? Da kun ji an ce watan haihuwa ya kama, wallahi azim ku dinga ba wa 'ya'yanku garin karkashi mai yauƙi. Ya za ta yi da shi? Ta dinga ɗiban ƙaramin cokali tana afawa a bakinta tana kora ruwa. Kar a ce sai ta kaɗa, wata in ta sha sai ta yi amai, amma da ta ɗan ɗebi garin ta afa sai ta kora da ruwa. In garin kuɓewa ne, sa cokalinki ki afa ki kora. In garin kukar miya ne, ɗebi ƙaramin cokali ki afa. Ciki lafiya, baka lafiya. Shi kansa ɗan lokacin da zai a muskucen da yake, lokacin da zai muskuto inda yake lafiya lau, ba ki sani ba, ya samu laushi da yauƙi da santsi, lafiya lau. Koma cin gero. Amfanin gero, jiƙa geronki kamar da muka bayar da bayani jiya, ga santsi, ga laushi, ga yauƙi, to kuma ga kwalitin ƙarfi gare ki da jaririn. Sai ki koma cin gero. Ya za a yi da geron? Jiƙa shi ya kwana 2, ko kamar da na faɗa yadda ake jiƙon, a shanya shi ya bushe, a ɗan soya shi, a niƙa shi, yawwa, ya ja, a dinga ɗibansa ana zubawa a ruwa in ba kuɗi, ‘yar madara gari ko nono ko yogurt da sauransu. Kina shan cokali biyu uku safe, rana, dare, ki mai da shi abinci. Ɗanki zai samu good calcium, ba zai motsa ba, amma wata power da energy zai samu yadda da kin zo haihuwa, santsi da laushi da yauƙi sai ya zo ƙashinki na ƙugu, sai ya buɗe da wuri. Sannan kuma yaron da powersa ya miƙe ya motsa, sai ki ga immediately kin haihu lafiya. Shi gero yana da sinadari na alboron. Wannan sinadarin yana ƙara ƙarfin gudu na iska oxygen yayin da aka neme ta. Za ki ga an yi sauri an haihu. Kuma abin mamaki, lokacin da aka tabbatar da naƙudar, bayan an ɗan ɗebi a garin kuka karkashi an sha can, da an ga alamun naƙudar ta taho, akwai wani ciyawa da ake kiranta za'afaran, ciyawar za'afaran. Niƙa ta, kin yi tanadinta a gida, ja take yi ja zazir ko, sai ki jiƙa ta, kin niƙa garin sai ki zuba. Idan mace ta sha shi a lokacin, za ta samu ingantaccen hutu a haihuwa. Za ta yi kamar gyangyaɗi take ma, wuf, sai ki ga ta haihu. Ku yadda ku dinga haihuwa da kanku. Mata, ina gaya muku, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk macen da bata haihu da kanta ba, to jikinta bai canja ba. Yayin da mace take da ciki, mafiya yawan gaɓo ita jikinta ma ya zama sakwabkwab ko ya saki ba ƙwari. Mafiya yawan ayyukan gaɓoɓinta sun zama ba su da wani aiki a jikinta sai jikin 'ya'yanta, ɗan da yake cikinta. A kiyaye, akwai karatu a nan, yasa na ƙi gaba. Karatu nake baku mai amfani. Duk wata gaba jininta ya yi kauri a lokacin, ku kiyaye da Allah ya isa.
Jininta ya yi kauri, maiƙon jikinta ya yi kauri, majina ta yi yawa, jijiyoyi sun yi lakyaf, ƙoda, hanta, zuciya, jakunkunan glands ɗinta, immune ɗinta, saboda ƙarfin faɗakar bacteria, viruses a jikinta, ba ta da wani immune mai ƙarfi, ta zama kawai mara lafiya. Haka ne ko ba haka ba? To a lokacin duk wata gaɓarta ta zama wato ba ta aiki. In ta zo haihuwa, da zarar an fara taɓa hanyar haihuwa, ta fara wannan tasbihin da kabbarar, ta fara kiran Allah, an fahimta ko? A fara keta ƙashin ƙugunta, a fara jijjiga ta. To ina rantse muku da Allah, ƙwaƙwalwarta, dukkan ƙwaƙwalwarta sai ta amsa. Duk ƙananan halittun da ba sa aiki a lokacin sai sun miƙe. Duk jijiyoyin da suke a daskare wallahi sai sun miƙe. Duk gaɓar da ba ta aiki a lokacin, yadda jikinta ya ɗauki zafi, ki ku kiyaye, yadda jikinta ya ɗauki zafi externally, to haka za internally ya ɗauki zafi. Duk wata gaba a lokacin sai ta yi aiki 100%. A lokacin duk wata guba da duk wata cuta a lokacin sai an ɗaga hankalinta. Wacce take zaune a lafiya, immunity ɗinta, lymphatic system ɗinta sai ya miƙa, kawai neman ƙwayar cutar yake yi, yana ƙonewa, jinin na tsinkewa, hanyoyin na buɗewa, halittun na daɗa buɗe, wanda ma ba su da wayo a lokacin sai sun ƙara wayo. Da ta haihu ta zama sabuwa, cututtuka sun ƙone, ta zama ingantacciyar lafiyayyiyar mace wadda komai nata Allah ya sanya ya tashe shi kawai yana aikin.
Ina bawa masu sauraron mu haƙuri, ana buga mun waya wani lokacin ba a samu na, gaskiya ne. A ci gaba da ƙoƙari kuma a ci gaba da haƙuri. In a hankali insha Allahu za a dinga haɗuwa da yardar Allah. Wannan su ne lambobin da za a iya samun mu bisa cikin ƙoshin lafiya da izinin Allah. Ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, za mu iya ba mutane shawara.